Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 41. Abin ya so ɗaga hankulansu a wannan karan har da ita Raina ɗin. Ummi ce ta yi tunanin ko masu sadakatar jariya ne da ba su so a san sunansu wani a ciki ya tausaya wa marainiyar Allah ya biya mata. A wannan karan ma Alhaji Abdu ya yi musu siyayya sosai ita da mama, wadda yanzu za ta shiga SS1. A shawarar Alhaji Tahir aka tura kayan ta hannun Ummi, kuma aike ya isa yadda ya kamata, domin daga kalan murnar da ya ji a muryar yaran lokacin da aka yi mishi godiya. Alhaji Tahir da har yanzu sai an ɗaga an kwantar yana sauraron su yana sharar ƙwalla. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya sannu a hankali ga mai jira, da sauri ga mai buri, da kuma gudu ga rayayye. Bayan watanni 8, tsaye take a gaban tukunyar da ke ɓararraka tana fasa magi da hannunta tana zubawa, wanda ya yi mata tauri da yawa ta saka a baki ta fasa da haƙorinta. Yau ranta a ɓace yake sosai domin sun samu saɓani da Uncle B tun jiya da safe. Gashi har almuru ta gabato bai kira ta ya bata haƙuri ba. Bata taɓa tsammanin zai iya awa 24 ba tare da ya ji muryarta ba. Gashi har sun zarce hakan. Tana cikin baƙin ciki da kuma ɓacin rai. Shine kuma Umman Zaran nan za ta ce ta yi wani girki saboda za a yi baƙo. Kwafa take yi tana faman ayyana abin da za ta faɗa ma Uncle B duk lokacin da ya kira ta. Idan ma ta ga dama ta ɗauka kenan. Idan ta yi niyya sai dai ya kira ta wayar Hajiya Hauwa, shi ma sai ta ga dama sannan za ta karɓa. Zai gane yau ya taɓo ta ne. Bata ji shigowar shi ko kuma sautin tafiyar shi a lokacin da ya nufo ta ba. Hannun shi kawai ta ji a jikinta. A daidai lokacin da ya sakalo shi ya zagaye ta, sai ya haɗe jikinsa da kuma bayanta. Tana daskare kamar gunki riƙe da magin da ta fasa tana shirin zazzagewa a cikin miyar. Ƙamshin turaren shi mai shegen ƙarfi da ɗaga hankali ya shiga hancinta. Ta kai dubanta ga hannun shi da ke ƙasan cikinta da zanen tattoo ɗin wani baƙin maciji da ya faso kai. "I am back, amaryata," ya raɗa a cikin kunnenta. Warin taba ne ya biyo bayan ƙamshin. Cikin sakan 2 komai ya faru. Razananniyar ƙarar da ta fasa da kuma yunƙurin ƙwace kanta daga riƙon da ya yi mata, wanda hakan ya saka Jamal ɗin ya sake ta ba tare da shiri ba, ta faɗa a ƙasan kicin ɗin. Ta juyo domin tabbatar ma kanta ba mummunan mafarki ta yi ba. Idanunta ne ya sauka a kan fuskar shi, wanda ya fi komai yi mata muni a rayuwarta. Ya sauya sosai, ya sauya ƙwarai, amma kuma a kan shi ne ta koyi riƙe kamanni. A sanadin shi ne ta samu wannan baiwar. Don haka idan da furfura Jamal ya tsaya a gabanta ba za ta gagara gane shi ba. Murmushi ya sakar mata ganin tana yi mishi kallon sani. Dama ya yi tsammanin irin wannan tarbar daga gare ta, kuma ya ji daɗin hakan. Sai kawai ya ga ta yi lu ta kwanta a gurin sumammiya. Bayan sati ɗaya, a ɗarare ta ɗago idonta ta dubi dattijon tsohon da ke hakimce a babbar kujerar falon, wanda a duk lokacin da ta shigo cikin ta ji take yi kamar tana barikin sojoji. Tana sukwana a saman kafet ɗin da ya ɗaura ƙafafuwan shi. Ga kuma sandar shi ta dogarawa da aka yi mishi a jingina a kusa da shi, a yanda tana yin wani wargi zai make ta da ita. Makirar yarinya ce wallahi General. Ita da yaron suka kulla abin da suka sako Jamal a ciki. Ta bi ta samu Bilal ta faɗa mishi ƙarya da gaskiya. Yanzu ma wai soyayya suke. Bilal ɗin ya karkata kai yana kallonta da mamaki. Ai sun kusa shekara guda ma, kuma alamu sun nuna aurenta yake son yi. Shine baki sanar da ni ba tun wani Hauwa'u, in san matakin da ya kamata in ɗauka? Ta ji muryar shi ta sauko akan yadda ya fara magana. Dama ta san cewa idan ta kawo maganar Uncle Bilal na Jamal zai bi ruwa, don haka ta ƙara kambama abin yadda laifin zai koma kan shi, duk kuwa da irin soyayyar da mahaifin nasa yake yi mishi. Tana son ta shiga tsakanin shi da Raina, domin idan suna tare sai dai nan gaba ta ga ana rabon dukiya banda ita. Tunda ta lura take-taken General gaba ɗaya ya damƙa ragamar dukiyar shi ga ɗansa guda ɗaya tal da ya haifa namiji, wato Bilal. Duk da cewa Bilal ɗin yana yi masa wasa da hankali, da yanzu shine akan komai a gidan an wuce wurin, don haka Raina ta yi kaɗan ta yi mata shamaki da rabanta. Ai yarinyar nan ma idanunta a buɗe suke wallahi, rawar kai, rashin ɗa'a, sata, ga yawon banza. Ya kai ga wata rana ba ta kwana a gida, sai na saka an je an nemo ta fa. Asha, ashe ‘yar iska ce dai kawai zaki ce. Fuskarta ta kwaɓe tare da jinjina kai har da ‘yar ƙwallon munafunci. Na san mutane ni za su zaga saboda ni nake riƙonta. Ina iyakar ƙoƙarina a kan yarinyar nan, amma abin yana nema ya fi ƙarfina. Ƙarewarta ma fa baƙin cikinta ne ya kashe mahaifiyarta tun tana ƙanƙanuwarta. Mahaifinta ma ya kashe kanshi yanzu. Duk babu su, amma yarinyar nan ba ta jin ya kamata ta kama kanta, ballantana kuma ta gyara rayuwarta. Yadda Hajiya Hauwa ke bayanin nan a idanun General hasaso Raina yake yi tamkar wata 'yar shekaru 25 ko zuwa 30. Bai san cewa 'yar shekaru 19 ce ake jerawa wannan ƙazafin ba. To shi Bilal ɗin me ya kai shi? Ina yi mishi kallon mai hankali?
Anya kuwa Hauwa? Haba General, kai ma kamar baka san irin wa'annan ba. Ai sai dai idan ba su saka idanunsu akan ɗa namiji ba. Idan suka ƙwallafa rai akan ka, sai dai Allah ya ƙwace ka kawai. Shi yasa muka yanke shawara tare da wan mahaifin nata. Za mu haɗa ta da ɗan uwanta Jamal. Tunda dai naka naka ne, ba za mu taɓa idanu mu barta ta ƙarasa lalacewa ba. Cike da tausayi ya ce, "To shi yaron ai sai a ɓata mishi rayuwa. Ina shine kika ce ta yi wa ƙazafi." Ta ɗan yi rairai da ido. "To ai idan ba hakan muka yi ba General, ƙarshe ita Bilal zai kawo maka a matsayin sirka. Sannan za mu fi ka saka mata idanu idan tana kusa da mu." Hakika kin yi kyan kai Hauwa'u, lalle kin yi kyan kai. Hakan shine maslaha. Allah ya yi miki albarka. Shi kuma Bilal ki bar ni da shi. Babu wanda zai ce masa komai, zai dawo ya same ni har inda nake. Yasir. Gaba ɗaya ‘yan uwan shi tsokin kammala karatun shi suke yi, har ma sun fi shi murna, domin gani yake yi ba wani abu na musamman ba ne, domin mutum ya kammala digiri na farko a shekaru 31, tamkar ci baya ne. Don haka ko da suka ce mai za su zo China, sai da ya ƙara musu sati guda a kan ranar graduation ɗinsu, sai kawai hotuna ya tura musu ya je ya amshi kwalin shi ba tare da rakiyar kowa ba. Aisha har fushi ta ɗauka domin ta ci burin irin hotunan da za su yi a ranar. Irin wannan style ɗin da ma'aurata suke yi idan mata ko miji ya gama program, za ta saka hulunan graduation gown ɗinsa shine a kanta, shi kuma yana sanye da rigar. Sai ta riƙe certificate ɗin da aka bashi, shi kuma sai ya riƙe fulawar da ta zo mishi da shi, a ɗauke su su biyu. Ta tama wa yadda za ta ɗora hotunan a duk wata kafa ta sada zumunta, yadda za ta sake haukata 'yan online su ci gaba da tattofa albarkacin bakin su, ko hakan zai sa Yasir ya lura ya fahimci dacewar da suka yi da juna. Tunda yanzu tana da tabbacin abin da ke gaban shi a yanzu shine aure, ko dai shi bai shirya ba, to iyayensa za su tirsasa shi akan yayi aure. Ba su daddara ba, yana dawowa suka haɗa mishi mini party a Yamai, babu yadda ya iya, haka ya tsaya aka yi komai yadda ya dace, domin ganin farin cikin da ke fuskokin makusantan nashi har ma da waɗanda suka gayyato domin su taya su murna. Gashi da gani sun kashe kuɗi masu yawa domin gurin ya ƙawatu sosai. Sai ga Ustaz Yasir har da cashewa da babbar riga a cikin ƙannen shi. Aisha da kasan amarya ko kuma wacce za ta je gasar kyau irin na kwalliyar da ta ci. Sannan duk inda Yasir zai saka kafa tana biye da shi, domin ta ajiye fushin da take yi da shi a gefe, kuma Yasir bai bata haƙuri ba, tunda ya san babu abin da ya yi mata. Wani da amincewar shi, wani kuma ba tare da ya sani ba, sai da ta samu aka yi musu hoto irin hotunan da take so. Ba tare da ta jira an watse a taron ba ta ɗora hotunan da suka yi suna tsaye tare da shi akan shafin Yasir ɗin na Instagram, TikTok da kuma Facebook da wayar hannunta, tunda tana da password ɗin shi na komai. Tana cikin masu managing social media handle ɗin shi, don haka bata da shamaki da komai nashi. Ya gaji sosai a ranar, don haka yana gama Zoom meeting da jagororin wani Chinese company da suke aiki tare da su kafin ya dawo. Ya ɗauki wayar shi ya saka ta a silent. Ya samu gajiya ta taimaka wa idanun shi suka rufe ba tare da ya san wainar da ake toyawa a duniyar online ba. Karfe 2:58 ya farka a razana ɗauke da salati a bakin shi. Jujjuyawa ya tabbatar a gado yake kwance. Ba wannan kuntataccen ɗakin da tabarma kaɗai ke raba jikin shi da dandamalin ƙasa ba, duk da sanyi da kuma halittun da ke samun abinci a jikin shi. Ya tuna ɗakin, gari da kuma ƙasar da yake ciki, kana ya sauke numfashi. Yana sake nanata kalolin addu'o'i har ya samu nutsuwa ta saukar mishi. Duk da har yanzu ya gagara tantance rayuwar shi ta baya da kuma ta yanzu wanne ne mafarki a ciki. Duka su biyun, rayuwar ƙasƙanci da kuma ta ɗaukaka, babu wadda ta yi daidai da tunaninsa. Amma ko da na yanzu shine mafarki, to yana godiya ga Allah da yasa yake samun sauƙin ƙuncin da yake shiga a cikinta. Wayarsa ya janyo daga durowa ɗin da take kusa da gadon shi yana kallon lokaci. Ya yi sa'a sosai da ya samu barcin wuri na awanni 4 ba tare da ya sha komai ba. Rasa abin da zai yi a lokacin ne yasa ya samu kanshi da shiga wasu ma'adanar hotuna da sai da lambobin sirri ake buɗe su. Kwanan watan haihuwarta ne lambobin sirrin. Yana rubutawa kai tsaye aka shigar da shi yadda hotunanta suke jibge a cikin wayar. Tun daga kan na gama sakandare ɗinta, na gama Islamiyya, na matriculation da kuma na ranar da suka yi kwalliya suka je restaurant ɗin nan. Duk mahaifin Safina ke turo mishi su ko ya buƙata ko bai buƙata ba, kuma bai taɓa dakatar da shi ba. Hakan ya sake tabbatar masa da cewa tabbas yana buƙatar hotunan. Nan da kwanaki 7 zan haɗa ki da mahaifinki Hafsatu Rena. Ina takaicin ko idan rayuwa ta yi miki daɗi za ki sake komawa gidan jiya. Shigowar saƙon wani abokin karatunsa daga Japan ya saka shi buɗewa ba tare da shiri ba ganin abin da ya rubuto masa. Congratulations on your wedding. Ba shi kaɗai ba, mutane da yawa sun turo mishi saƙonnin da ya samu a kan shi da karantawa ɗaya bayan ɗaya. Wasu da ba su da wani kusanci suna yi mishi murnar angwancewa ne kawai.
Kamar dai na farkon, waɗanda suke jin su a matsayin na jikinsa su ne suke tuhumar sa akan yayi aure ba tare da ya gayyace su ba. Tunda ta farka ta tabbatar da gaske Jamal ne ta gani ba wani aljani mai kama da shi ba, ta rufe kanta a ɗaki. Nan ta nemi wurin sanyin tayil ta kudindine jikinta tana kuka. Ta yi kuka har tana shiɗewa, daga inda take tana hango maganin da Uncle B ya tilasta mata ajiyewa a kusa. Amma gwamma ta mutu ba tare da ta wayi gari da wannan ibilishin a cikin gida ɗaya ba. Karfe 11:30 na dare Uncle B ya kira ta. Bai yi tsammanin ba ta yi barci ba a wannan lokacin, amma ba zai iya sake kwana suna fushi da juna ba. Raina ita ce da laifi, ita kanta ta sani, amma a yanzu a shirye yake ya saukar da kai domin su samu daidaito a tsakaninsu, domin bai san yana tsananin santa ba sai da ya yi kusan kwana 2 yana kokwanton yanayin da yake ciki da kuma lafiyarta. Ya sani abu mai sauƙi ne a wurinta ta wuni ta kwana tana kuka. A yanayin larurar da take fama da shi kuma yawan kuka zai iya zama barazana ga rayuwarta baki ɗaya. Kallon wayar da ke saman gadon take yi har ta gama ruri a karo na farko. Nan ta sake yin ruri, sai dai kuma ba ta da ƙarfin ƙarasawa ballantana ta ɗauka. Sai a karo na huɗu ne da wayar bata fasa ringin ba, nan ta ga kukan ba zai zame mata maganin komai ba, amma kuma Uncle B zai yi wani abu akan yanayin da take ciki. Don haka ta rarrafa har jikin gadon ta kara wayar a kunnenta tare da yi mishi wani irin kuka bayan ya ɗauka. Raina, ya kira ta yana jan numfashi, domin a tunanin shi shine dalili. Hafsa na, I'm sorry, na tuba, ba zan sake ba. Ki bar kukan nan haka please. Uncle B, ya isa Hafsa, ki sha maganin ki ki kwanta. Gobe zan karanto miki laifukan da na yi miki ki yafe min, kin ji? Kin ji sakan mommy ɗin Mufid? Ta ɓangaren shi ya katse kiran bayan ƙoƙarinsa na lallashinta da kalamai masu taushi. Ita kuwa ajiyar zuciyar neman bakin magana take saukewa, shi yasa yayi tunanin ko ta haƙura ne. Yunwa, gajiya da kuma ciwon kai su ne suka yi mata dalilin zuwan bacci bayan ta haɗiyi magunguna ba tare da ruwa ba ma. Domin idan na huɗunsu ya samo mata tabbas ba za ta iya wayar gari lafiya ba. Farar riga ce ƙar a jikinsa mai hula, gashin kanshi ya rufe a cikin hular rigar ya ƙaraso jikin dining ɗin da Aisha da iyayenta tare da ƙannen shi ke zaune. Su abban shi ne kawai suka koma Maraɗi da safiyar nan domin su karkare komai cikin kwanaki 2 yadda za su koma Najeriya su ci gaba da rayuwa cikin 'yan uwa, domin wanda suka gudo a dalilin shi shi ma a shirye yake ya koma. Gaisuwa suka shiga yi suna yi mishi ban gajiya yana mayar musu banda Aisha, wadda kanta yake sinna a ƙasa tana wasa da abincin gabanta cikin tsananin kunya. Ta sani ba ta daidai ba, tun kafin ta aikata ta sani, amma hanyar da kawai take tunanin zai ɓulle mata take nema. Ko shi ya gane nufinta ko kuma iyayen shi da nata su yi ƙoƙarin haɗa zumunci, ita kowanne a cikin su yayi mata, in dai har za ta mallaki Yasir yadda take so. Kallonta kawai ya nemi guri ya zauna ya fara cin abincin, a nufinsa sai su bi zai yi magana, amma kuma ya manta bai gargaɗi masu kai da kunnuwan nan ba. Yayanmu, yau ma na amsa kiran mutane har na ji ba daɗi, har da masu yi min mitar auren gatan matasa guda ban gayyace su ba. Sahal ya fara magana, ni na kashe wayoyi na ma, cewar Sabir. In banda shiga uku, mutum da ‘yar uwar shi don kawai yayi hoto a tare. Amma fa duk wanda bai san zahirin lamarin nan ba dole ya yi musu gurguwar fahimta, tunda har a shafukan da baya ɗora wani abu da ya shafi rayuwar shi sai da ya ɗora hoton. Kuma nasu su kaɗai, mu mun yi kwantai, ga caption alhamdulillah kawai ya rubuta, kaga dole su yi mishi kallon aure yayi. Irfan da ya cika bakin shi da dankali yana dariya ya ce, ai sun yi kyau ne, kamar amarya da angon. Murmushi ne ya subuce ma Aisha kafin Yasir ya gwale Irfan, yi mana shiru, dan sakandare kawai. Ya kuwa shaƙa ya hau fushi. Alhaji Abdu da Maryama dai basu ce komai ba, suna sauraron yadda hirar tasu za ta kasance. Za su yi kwaɗayin haɗa zumunci da nagartaccen yaro kamar Yasir, amma ba sa son su gwada mata alamar da zai saka iyayen shi su yi ƙoƙarin tilasta mishi ya auri ‘yarsu idan har baya son ta a karan kanshi. Idan sun haɗe kansu za su fi kowa farin ciki, idan ba su yi ra'ayin juna ba kuma Allah ya haɗa kowa da rabansa. Sai da aka kammala karyawa kowa ya miƙe, ganin Yasir bai tashi ba yasa ita ma Aisha ta zauna tana jiran ta amshi laifinta. Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ya sani Aisha tana son shi, shi ba wawa bane, ya daɗe da fahimtar hakan, amma baya jin komai akan ta bayan irin abin da yake ji akan su mai haƙuri. Shi yasa a maimakon ya gwada mata ya fahimci halin da take ciki, amma kuma baya da ra'ayin muzanta ta, gara ya gwammace yayi pretending bai gane ba har zuwa yanzu. Me kika yi ne kike bani haƙuri? Ya tambaya muryar shi can ƙasa, amma bai kai ga ɓoye ɓacin ran da ke kan fuskarsa ba. Na ɗaura hotunan mu a platform ɗin da basu kamata ba. Ta faɗi cikin sanyin murya. Lalle kin yi babbar laifi ‘yar ƙanwata.
Haka wannan kalmar da ya furta ta 'yar ƙanwata ta rikida ta zamo tamkar wasu kibiyoyi kafin su watsu akan zuciyarta, suka kuma ɓula ta suka bayar da wani angle mai ƙarfi a tare da ita. Sai ta ji gaba ɗaya ta muzanta, domin yau ko darling ɗin ma bai ce da ita ba. Kina so ki kashe min kasuwa ne, 'yar budurwar da nake ƙoƙarin lallaɓawa ta yi tunanin fasawa na yi? Sai ta zuba mishi idanunta wanda hawayen takaicinsa yake bin su. Ni kada ki ɓare min baki. Je ki, na haƙura. Zan sauke hotunan kuma na wayar musu da kai kan abin da suke tunani ba haka ba ne. Da a ce zuciyarta ba 'yar abu kazan uba bace ba, da a yanzu ya ci a ce ta haƙura da Yasir kafin ya gama ƙarasa ta. Haka ta miƙe tana riƙe ƙirji, ta taka a sannu ta bar gurin. Zuciyarta bindiga za ta yi idan ta ci gaba da kallon fuskar shi, yayin da kalamansa suke ƙara ƙona ta. Ya bi ta da kallon tausayi. Da a ce ana cusa soyayya dole, da ya yi ƙoƙarin cusa ta Aisha a busasshiyar zuciyarsa, domin ta cancanci a sota ta kowane ɓangare, ba ta da makusa, ba ta da aibu, amma ba haka abin yake ba, domin ba ita yake so ba. Tun kafin gari ya waye kuma ya goge hotunan tare da sauya su da waɗanda suka yi baki ɗayansu. Ya rubuta cikakken bayanin budurin da suka yi har ma da kek ɗin da aka yi mashi, wanda aka rubuta "Congratulations on your graduation", sai da ya ɗora shi. Kuma ya canza password ɗin shi duka. Sai dai Aisha ta yi haƙuri, amma ba zai sake bata wata dama wadda za ta shiga cikin rayuwar shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yayi aure. Sun yi aure da yarinyar nan, Umma. Waye? Salatin da Zara ta yi ne ya saka Hajiya Hauwa rikicewa, amma sai ta juyo mata fuskar waya tana nuna mata wannan yaron da ta dame ta da shi tunda ta fara following ɗinsa. Tsaki Hajiya Hauwa ta ja tana jin haushin Zara da kuma ganin wayar Raina da ta ƙwace tun a safiyar ranar bata daina ringing ba. Ba wani ne yake kiranta ba face Uncle Bilal. Ta yi ragon azanci da ta ƙwace wayar ba tare da ta kashe ta ba, amma ta bar ta a kunne har sai da ya soma kira. Yanzu idan ya ji wayar a kashe, shi ma wani babban tashin hankali ne a gare ta. Amaryata ba za ta karya ba ne ita? Jamal ya tambaya hankalin shi akan cinyar kazar da yake yaga. Cike da takaici Hajiya Hauwa ta dube shi, yanda ya mayar da kanshi kamar wani katon Bayahude. Yanzu fi sabilillahi wa zai kalle ka yayi maka kallon mutumin arziki, Jamal? Daga kafaɗa yayi. Ni ina ruwana da kallon mutane? Rayuwa ta ce fa, a bar ni na mori ƙuruciyata. Morar ƙuruciya a haka? Zara ta tambaya tana yi mishi kallon sama da ƙasa cike da ƙyama. Gaba ɗaya ita jikin nashi ƙyama yake bata. Ya bushe ya koma tamkar ƙashi da rai. Ga wasu munanan tattoos da ya mammanna a jikinsa ta ko'ina. Har ɓular kunne ya yi da kuma kan harshe wanda da ƙyar Alhaji Salisu ya saka ya cire shi. Takaicinsa ne ya hana mahaifin nasa zama ya karya a tare da su a safiyar ranar. Wata mummunar ashar da ya lailayo ya danna wa Zara sai da Hajiya Hauwa ta ji gaba ɗaya kanta ya kulle. Duka Hajiya Hauwa ta kai mishi aikuwa saura kaɗan ya rama. Allah ya taimaka ya sauke hannun nashi yana kwafa. Na shiga uku, na lalace. Ta ce tana duban shi. Sai kawai ya yi mata murmushi ya ɗauki kazar ya ci gaba da gurgurar abarsa. Kiran Uncle B ne ya shigo wayar Hajiya Hauwa a lokacin Jamal ya yi saurin ɗauka. "Hello, Uncle," ya ambata yana washe baki. Sai a lokacin Uncle Bilal ya fahimci komai. "Jamal," ya ambata cikin shakku da mamaki, amma sai jin gayan yayi ya amsa da, "Na'am, Uncle." "Anti Hauwa, muryar Jamal nake ji?" Kasancewar wayar ba a speaker take ba ya amsa da, "Ni ne, Uncle, jiya na dawo ai, ga umman nan." Da hannun shi mai danƙon romo ya cire wayar daga kunnen shi ya saka wa Hajiya Hauwa a nata kunnen. Kafin ta yi magana cikin ɗaga murya ya ce, "Hauwa, Jamal ne nake jin muryar shi a falon ki ba a cell yana ihu sojoji suna cin uban shi ba? General da ya ce ki kawo shi ya san da zuwansa kuwa?" Miƙewa daga gurin ta ta shige kicin tunda sun fi kusa tare da rufo ƙofar kicin ɗin. Cikin muryar roƙo ta ce, "Don Allah a bar maganar nan Bilal, ya riga ya dawo ya wuce." Baya jin idan surfa mata zagi ya ce zai yi zai amfane shi da wani abu, ballantana kuma musayar yawu da ita. Don haka juyawa ya daga ƙofar lab ɗin, wanda har ya saka ID card ɗin shi ya buɗe. Zai sauke wayar daga kunnen shi ne ya jiyo muryarta tana faɗin, "Ya sani mana, General ya sani." Ta faɗa sanin cewar kiran General ɗin shine abu na gaba da zai yi. "Na je har Kaduna na amshi laifina a gaban shi. Na gurfanar da Jamal ma ya bashi haƙuri. Shine ya yanke masa hukuncin auren Hafsatu tunda an ce ya ɓata mata rayuwa." Tsayawa yayi a harabar research center ɗin, ƙarshen maganar ta tana sawa kansa yana juyawa. Jamal ya auri Raina. To ko dai anxiety ne ya kama General har ya manta karatun da ya karanto mishi akan abin da ya faru da kuma yadda ya ɗauki fushi a lokacin. Har yana cewa zai cire Hauwa daga cikin 'ya'yan shi kafin ta ɓata masa suna. Sauke wayar kawai yayi ya datse kiran, bai daina jin wurin yana juya masa ba. Nan yayi ƙoƙarin kiran lambar Ummi, da ƙyar ya samu kiran ya shiga, kuma har ta tsinke ba a ɗauka ba.
Sake kira yayi da niyyar maimaitawa sau 100 har sai an ɗauka. Assalamu alaikum. Muryar mama ta shiga cikin kunnen shi. Ta shiga toilet ne Ummi. Idan ta fito zan kira ka. Ki ce mata su yi sauri su je su ɗauko Raina daga gidan da take. Yanzu ba sai an jima ba. Abin da ya ce kawai kenan ya katse kiran da niyyar idan sun ɗauko ta ɗin zai yi musu bayani kafin shi ma ya kamo hanya. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.